بسم الله الرحمن الرحيم.
قال رب اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu kalmar da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan gida, muna ƙara yi wa fatan alkhairi da ƙara kasancewar a insha Allah yau mun zo da wasu fa'idoji masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su amfani yan uwa, musamman wanda suke bibiyar wannan shafi namu da kuma wanda suke baki ne a wannan gida. Insha Allah wannan fa'idoji ne masu muhimmanci waɗanda za su taimaka mutane a harkokin su na yau da kullum, waɗanda fa'idoji ne maka su kaɗan daga cikin manya-manyan fa'idoji da suke na karɓan addu'a kai tsaye cikin ikon Allah subhanahu wataala. To insha Allah za mu bayanin su, kuma dukan wanda ya ji wannan ya ƙoƙarin ya saurara kuma ya amfani da su ya jarraba su, domin Allah subhanahu wataala shi ke biyan buƙata, kuma ya ƙoƙarin ya tura ma 'yan uwansa domin su ma su gani su amfana. Fa'idojin mu na farko, fa'idojin mu da muke za mu bayanin su, fa'ida ta farko shine duk wanda bashi yayi masa yawa, ma'ana wanda ake bin sa bashi akan sai yana so ya biya bai samu iko ba. Za su samu wasu da yawa mutane suna akwai bashi akan su, sun ci bashin wasu ko na kuɗi ko na wani kaya da sauransu, amma sun kasa biya. Sun gaye suna da naira biya, ba wai sun sa zuciyarsu ba za su biya ba ne, amma ba su samu damar ikon biya ba. To sai su dage da wannan lazimi, shine mutum ya lazimci karanta alam na shara laka sadrak sau 92 a kowace rana. Insha Allah in har mutum ya dage da wannan, Allah zai bullo masa da yadda zai sauke wannan bashi cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa, kuma inda bai zato ba insha Allah. Wannan shine fa'ida na farko. Fa'ida na biyu shine idan mutum yana wani kasuwanci ko wata sana'a, yana so Allah subhanahu wataala ya kawo masa ciniki mai amfani da abokanan cinikayya masu alkhairi wanda ya zo masa da alkhairi, to insha Allah sai ya dage ya lazimci a karanta Fatiha kafa 1111 bayan sallar magariba zuwa isha'i, zai samu ciniki da kuma barkowar abokan mu'amala ta ko'ina insha Allah. Ana karanta Fatiha kamar yadda muka faɗa bayan sallar magariba zuwa isha'i 1111. Idan mutum bai samu halin wannan ba, zai iya karanta 1011, a afwan 111 shine mutum zai iya karanta idan bai samu damar karanta, amma wancan dai shine fi inganci. Amma saboda yanayin lokaci, kila lokacin ba zai isa ba tsakanin magariba da isha'i, mutum zai iya 111. Idan ya samu wani lokacin kamar bayan sallar isha'in, to zai iya yin 1111. Wannan shine nan a fa'ida na biyu game da wannan. Sannan fa'idan mu na uku shine nan duk matar da take neman mijin aure bata samu ba, ko ma'ana to a rubuta mata ma'ana suratul daha a allo a wanke ko a karanta akan ruwa tsarkakakke, ta zuba ruwan, ma'ana ta zuba ruwan Zamzam a rubutun ko a ruwan ta sha da safe ranar Juma'a kafin ta ci komai, a yi sati 3 ko 7 ana yi, insha Allah za a dace da miji na gari mai tsoron Allah cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Wannan su ne nan fa'idojin da muka ci za mu bayanin su. Insha Allah nan gaba za mu kawo manyan fa'idoji, kuma duka abin da ba gane ba sai a yi tambaya insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi, za ku iya samu na a number waya domin neman ƙarin bayani a 091 69020915 insha Allah. Allah ya mana jagora a dukkan lamuran mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.